Idan gani ya samu tawaya ta ɓangaren yana, dandumi, glaucoma da sauransu, to ga wata fa'ida a nan. Abubuwa ne guda huɗu za a haɗa. Magani ne na ciwon ido, irin wanda ake ɗigawa a ido, to shine abin da malam ya bayaninsa. Kuma nan magani ne wanda an yi amfani da shi sama da shekara 1000. Na farko, abubuwan da ake haɗawa ɗin su za mu irga. Abu na farko shine shammar, wannan tsaba ɗin. Abu na biyunsa shine ruman. Rumman, kowa ina ji an san rumman, ai wani abu ne mai kama da gwaiba, ana shan sa, wani ɗan itace ne. Abu na gaba shine zuma, na uku kenan. Abu na huɗu shine maɗaci, maɗaci na bujumi. Idan aka yanka bujumi akwai maɗaci. To waɗannan su ne ake haɗa su kashi 25 biyar. Idan aka haɗa za a samu kashi 100 ya samu. Misali, a samu shammar, idan ɗanyi aka samu, a matse ruwansa, misali a samu teaspoon guda. Yawwa, sai a samu ruman shi ma, misali a yi blending ɗinsa shi ma a matse shi, sai a samu teaspoon guda na tacaccen ruwan ruman. Abu na gaba shine a samu teaspoon guda na zuma mai kyau, ba muna zuma ba, ba zuma zuma ba. Abu na huɗu shine a samu teaspoon guda na maɗacin bujumi sabon yanka wanda aka yanka shi a ranar, a lokacin. Waɗannan abubuwa guda huɗu sai a haɗa su a cikin kwalba, a gauraya su, an samu magani sahihi sama da tunaninka. Sai ka jarraba zaka san abin da muka faɗa ba na wasa ba ne. Yana maganin nau'o'i daban-daban na cututtuka da suka shafi gani. Muna fata don Allah al'umma su jarraba wannan su gani, saboda a gudu tare a tsira tare. Wannan mun samo shi ne a cikin littafin Alhawi fi Tibbi na Abubakar Arrazi,